Kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, wato wannan wani aiki ne da hukumar wato ƙayata birane ta nan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin wato Architect Danjuma Zarewa take wani aiki domin sabunta fadar gwamnatin jihar Kano, wato gidan gwamnatin jihar Kano kenan kamar yadda kuke gani. Waɗannan bishiyun ko kuma kamar wannan bishiyun, kamar yadda da dai wancan gefe ɗinnan da kuke gani, aikin aka fara yanzu, wanda kusan ana aiki ne yanzu na shara. Kamar yadda kuke gani yanzu safiya ce, masu aikin ne ba su fito ba. Kuma ma yau an tashi da tsaftar muhalli, wato sanitation kenan, wanda kusan ba kowa ne zai samu ya iya fitowa da wuri ba. So amma dai kamar yadda kuke gani, can guraren da duk ciyayi ne marasa kyau a bubbushe, wanda a yanzu haka aikin da aka yi kusan a satin nan gabaki ɗaya shine na cire wa'yancan ciyayi daga wannan guri. Bayan an cire su kuma an share gurin, an zo an kawo waɗannan tukwanen masu ɗauke da waɗannan bishiyun ko kuma fulawoyin, wanda kuna gani gashi nan Kasuba 2024, wato hukumar Kano State Urban Beautification Agency su ne suke gudanar da wannan aiki, wanda shugabanta wato Architect Yusuf Danjuma Zarewa yake shugabanci. Kamar yadda kuke gani, bayan wato wannan bishiyu da ake sakawa a nan kuma inda wato yake gashi nan za ku kalla, inda bishiyun nan suke a reras a ƙasa kenan misali, nan gurin za a zuba grass carpet ne, wato koriyar ciyawa wacce za ta mamaye wannan guri kuma ya zamana ya yi kyau da duk wanda ya shigo wannan guri ko kuma duk wanda ya shigo wannan gida ba shakka zai yaba da abin da ake yi ko kuma zai yaba da cewa zai ji cewa lalle to yanzu ya shigo gurin da yake gida ne lamba ɗaya a jihar Kano. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan ita kanta wannan katanga rabonta da wani fenti ya same ta aƙalla shekara 8 kenan. Tun bayan da sama da shekara 8 ko 9 ma za mu ce, tun bayan da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gina wannan katanga aka mata fenti, ba ta sake samun fenti ba sai a daidai wannan lokaci ko kuma a wannan yanayi da ake ciki kenan, wanda gashi nan bayan an gama fentin an zo kuma ana shi wannan aiki na zuba ciyawa a wannan gefen katanga. Kuma ba wai iya wannan ɓangare ba ne, kamar yadda kuke gani wannan ɓangaren ma gashi nan tun daga farkonsa har ƙarshe gashi can za ku ga waɗannan bishiyu tare da tukwanen da suke ɗauke da su. Bayan haka kuna dai kallo nan, gashi nan duk wannan aikin ne kamar yadda kuke gani gashi nan waɗannan kansu waɗannan bulo ɗin da kuke gani da kusan duk sun ɓaɓɓantare, wanda gashi nan duk an ɗebe waɗanda suka ɓantare ɗin, ana kuma aikin mayar da su ko kuma saka sababbi maimakon a bar gurin ba kyan gani kamar yadda yake a da. Saboda haka burin Kanawa dai na sabar da sabuwar Kano ba shakka a wannan karo kamar zai tabbata sakamakon ayyukan ita wannan hukuma wacce take yi ƙarƙashin kulawar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano kenan. Kamar yadda kuke gani nan bakin gate ɗin wato fadar gwamnatin jihar ne na wato gidan gwamnatin jiha. Wanda tun daga nan ne aikin yake farawa kuma ya ci gaba kun gan shi har izuwa can cikin gidan gwamnati. Zan shiga nan kuma da kuke gani wato aikin wato gidan mataimakin gwamna ne, wanda shi ma kusan shekara 8 da ruguje shi tun lokacin da Gwamna Ganduje ya zo.
Amma yanzu haka ana ci gaba da aikin, kuma zan shiga insha Allah zan ɗauko muku yanda aikin yake gudana.